Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Asalin cikakken yadda Sani Ahmad ya fara yin waƙa, cikakken tarihin rayuwarsa da kuma yanayin irin gwagwarmayar da yake fuskanta yanzu haka a cikin harkar ta waƙa da kuma ƙalubalen da yake fuskanta yanzu haka ga abokan sana'ar tasa da kuma ma waɗanda ba abokan sana'ar tasa ba da abokan sauraronsa, haka zalika da ma waɗanda ba sa sauraron nasa. Shin ta yaya Sani Ahmad ya fara yin waƙa? Menene ya ba shi sha'awa har ya burge shi ga shiga harkar waƙa? Ku biyo mu. Mawaƙi Sani Ahmad mawaƙi ne wanda ya taso da aƙidar waƙa, wanda kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya zuba mai baiwar waƙar a cikin ƙwaƙwalwarsa, haka zalika ya riƙe ta kam wajen ganin cewa ya bayyana irin wannan baiwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa. Yayin da yanzu haka shi ma Sani Ahmad ɗin ya zama ɗaya daga cikin zakaran gwajin dafin mawaƙa, wanda yanzu haka idan ya yi akan turowa ko da kuwa nawa ne a saurara, wajen ganin cewa waƙoƙin na Kawu Ɗan Sarki suna fahimtar da mutane hanyoyi yadda za su lallaɓa masoyansu, duba da cewa ya fi ƙwarewa a wajen harkar waƙar soyayya, duba da cewa yanzu haka kuma ita kanta duniyar akan wannan layi ta kafu. Ɓangare na soyayya, idan dai har za ka kawo abu ɗaya akan soyayya, za ka kawo wani abun da ba akan soyayya ba, to babu shakka za ka ga wannan abun na akan soyayya ya rinjayi guda 10 a waɗanda ba ɓangaren soyayya ba. Lallai babu shakka soyayya ita ce tushen komai, babu abin da yake faruwa idan babu soyayya. Haka zalika kishiyarta ita ce ƙiyayya. To kuma idan ka kasance mawaƙin soyayya ne, to dama irin wannan sautin ake so a ji a kullum, ba a so a ji sautin ƙiyayya. Wannan la'akari da mutane da suka yi ne kuma da irin wannan abubuwa da suke kasancewa a ɗabi'ance na mutane ya saka shi ma Sani Ahmad ɗin ya gama nazari wajen ganin cewa ya kamata ci gaba da nishaɗantar da mutane wajen ganin cewa ya waƙe gimbiyarsa, kai ma ka ɗauka a matsayin cewa taka yake waƙewa. Kamar yadda muka so mu ji daga bakin wannan shahararren mawaƙi mai tashe, haka zalika mai lokaci, wato Sani Ahmad. Mun so mu ji ta bakinsa, to ta yaya ya fara sha'awar harkar waƙa, menene kwaɗaituwarsa, menene ribatuwarsa ga mutane idan suna sauraronsa. Mawaƙi Sani Ahmad ya bayyana wa duniya cewa hakikanin gaskiya ba komai ne ya ja hankalinsa a kan shigowa harkar waƙar gadan-gadan ba, in bacin wajen ganin yadda yake ganin cewa ana faɗi tashi wajen yadda masoyi zai shawo kan masoyiyarsa da kuma sauran al'amura na rayuwa, wanda yakan waƙe rayuwa da yanayin yadda irin darasin da take bayarwa. Yana ma iya waƙe duniya ga baki ɗaya, yanayin yadda halin da ta faɗa da kuma irin yanayin yadda ake halayya ta 'yan adam da wa'azantarwa dai irin haka. To amma zahirin gaskiya ya fi waƙe soyayya, yayin da ya fi waƙe soyayyar kuma yana da dalili. Yayin da na fara gaya muku dalilinsa a baya, inda ya bayyana mana cewa hakikanin gaskiya shi ba komai ne ya ja hankalinsa wajen ganin cewa ya ci gaba da yin waƙoƙin soyayya, kuma ko kaɗan bai damu da yi wata waƙa in bacin ta soyayya ba. Yana so ne ya ga yana kwantarwa da masoya hankali, duba da cewa ita soyayya ita ce take kaiwa ya aure, aure kuma a hayayyafa. Idan har aka yi aure aka hayayyafa, idan akwai soyayya a tsakaninku za ga kuna kyautatawa junanku, to fa 'ya'yanku ma za su taso da irin wannan kyautatawa junan nasu, za su taso da son junansu, haka zalika da soyayya ga iyayensu. Kuma duk wani wanda ya kasance dan musulmi za su kasance suna ƙaunarsa. To tasirin soyayya kenan ta iyaye, idan ma ba ku sani ba. To wannan dalilin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake waƙar soyayya a matsayina na Sani Ahmad, akan yadda ya bayyana mana shi mawaƙin Sani Ahmad. Ya ce kuma ita soyayya tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Idan dai har da soyayya, to babu shakka za ka kana tafi da abinka komai ƙalau. Kai ne da masoyiyarka ka fito daga gida, kana so ka ƙara jin muryarta, ka kira wayarta baka samu ba, za ka iya kamo waƙar soyayya a matsayin ita kake wa bege. Ka riƙa nanata wannan waƙar soyayya ko da ku kana wajen aiki, ita ce za ta ɗebe ma kewa. Tasirin waƙoƙin soyayya yana da dama, kamar yadda mutane suke ƙalubalantar mu akan cewa muna waƙe so. To idan yanayin waƙe so yana da haramci, to lallai babu shakka babu abin da ma za a waƙe in bacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba komai ne yasa ake mai waƙe ba in bacin soyayyar shi da ake yi. To mu kuma mukan waƙe soyayyar ita kanta gabaki ɗaya. Kako soyayya tana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke da daraja, wanda kuma ɗan adam ya kamata ya riƙa ya mutunta. To don haka ba mu da wani aibu a wajen waɗanda suke ƙalubalantar mu. Kamar yadda Sani Ahmad muka so mu ƙara ji ta bakinsa wajen ganin cewa shin yanzu a rayuwarsa menene ya fi ƙauna wajen ganin cewa masoyansa sun kasance.
Abinda Sani Ahmad ya buɗi baki ya ce ya fi so ya ga masoyansa sun kasance masoya su ma na gari waɗanda suke kyautata wa junansu a ko'ina kuwa. Lallai babu shakka mace mawaƙi Sani Ahmad yana da wata babbar tagomashi da yake so ya ba wa masoyan nasa, kuma babban mutum ne wanda yake so ya faranta wa zuciyar masoyan nasa. Yayin da ya alkawarta mana cewa akwai sababbin waƙoƙinsa suna nan fitowa nan ba da daɗewa ba, kuma haka zalika ya yi waɗansu waƙoƙi waɗanda suke a baya sun zama kamar ruwan dare wanda kowa da kowa idan ka bincike wayarsa za ka ji wa'annan waƙoƙi. Yana alfahari da masoyansa na yau da kullum, haka zalika ya nemi masu fatan alkhairi. Sani Ahmad ya bayyana wa mutane manufofin yin waƙarsa, haka zalika dalilin yin waƙarsa kuwa ita ce dai soyayyar, shi ma dai soyayya ce ta jahi ta ɗebe shi har yake ganin ya kamata ya fara wa soyayya waƙa. Ya fara abin kamar da wasa, sai kuma abin ya zo ya zama gaske yayin da ya fara jin daɗin waƙe soyayyar, sai kuma kawai ya ci gaba, kuma daga nan duniya ta karɓe shi a matsayin masoyi, tunda dama aƙidar soyayya tana zuciyarsa. Don haka bai gaza ba wajen ganin cewa ya ci gaba da kawo mutane waƙoƙin har ko kwanan gobe. Za mu so mu ji wanne irin ƙalubale mawaƙi Sani Ahmad yake fuskanta a ɓangaren abokan sana'arsa mawaƙa. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato MDTV Hausa. MDTV Hausa, farin cikin al'umma. Comment ɗinku da likin ɗinku yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum.